Gwamnan jihar Zamfara kuma sanata mai wakiltar Zamfara ta Yamma, Sanata Abdulaziz Yari, ya yi kira ga 'yan Najeriya da su yi watsi da shirin gudanar da zanga-zangar da za a yi a jiya 1 ga watan Oktoba tare da ɗaukar darasi daga ɓarnar da zanga-zangar da ta gabata ta haifar. Sanata Yari ya yi wannan kiran ne a lokacin da ya gana da mambobin jam'iyyar APC da magoya bayansa a garinsu da ke Talatar Mafara.
Na roƙe ku cewa zanga-zanga babu alhairi a cikinta. Kuma kun yadda, alhamdulillah, a jihar Zamfara ba a samu matsalolin aka samu a sauran jihohi ba. Ina roƙonku da ku tsaya akan wannan abin da muka tsaya kuma nan mun alƙawanta muku cewa da yardar Allah shugaban ƙasa zai yi ƙoƙari akan sha'anin tsaro. An hora, to za a ci gaba. Ya yi mani alƙawali matakai wannan kamar kunnuwan ne ba a ga sauran jikin ba. Kuma ya alƙawanta mani cewa duk wanda ya ce al'ummar jihar Zamfara ba za su zauna lafiya ba ko na Najeriya, to wannan shi ya sa ƙafa wando guda da shi in Allah yarda. Muna godiya ga shugaban ƙasa bisa ga umarnin da ya ba hafsoshi na soji da minista na tsaro cewa a tare a Sokoto sai an samu zaman lahiya a wannan yanki. Muna godiya ƙwarai da gaske. Ina roƙonku da cewa a yi ma shugaban ƙasa addu'a keɓance, wannan yaƙi da ya ɗauko da ta'addanci, Allah shi ba shi nasara. Duk wanda ke neman tashi zaune tsaye a wannan ƙasar, ya raba mu da gidajenmu, ya raba mu da zamanmu, ya raba mu da 'yan uwanmu, muna roƙon Allah kamar da abin da yake nihi akan kansa.
A madadin abokanan aiki, sai ni da na karanta, Khadija Sani Ibrahim, nake ce da ku ma'assalam.